Alhamdulillah, assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ina yi muku fata alkhairi. A jiya dai Juma'a 29 cikin wannan wata na Ut, sakamako ya hito daban-daban. Ƙauyuyyuka karakarin ne da dama sun kai témoignage, suka gaya muna da cewa buhu babba na haci ya dawo jika 15, 3,000 kenan ya dawo, kamar yadda kuke gani a saman. To a nan muke ce ma talakawanmu, ku yi na'am, ku nuna farin cikinku da jin daɗinku bisa ga wannan dubara da ma'aikatanmu sun ka ɗauko muna ta riƙe haci a cikin garinmu, a cikin ƙasarmu. Kuma ku ba da goyon bayanku wannan shekara ma a yi hakan. Saboda mi? Saboda ganin cewa ba a tsawwala mu masu ƙaramin ƙarhi ba, ganin cewa mai ƙaramin ƙarhi bai shi an takura, bai shi ya takura ba sosai. Abun da ya samu ga kaka, duk da yake muna dab da kaka yanzu, ba a shiga kaka ba tukuna, abun da ya samu ga kaka ya riƙe shi, ya ci abun da ya ci, ya yi shagalin da ya yi da saura. Idan ya tashi saye kuma, abun ba zai tozarta shi ba, ba zai tsawwala mai sosai ba. Ta wannan hanya ce gwamnati take cewa a riƙe abun nan da an ka siya cikin ƙasa, a bar hita da shi cikin ƙasa, a bar shi cikin ƙasa. Idan ka aje dan kasuwancinka, kaɗan da za ka samu daga ciki, walillahi alhamdu, ya isa, Allah ya sa mai albarka. Amma in ka ce sai talaka ya ji wuya, sai ka gurza ma talaka wuya, yannan kai ka sami ribarka, to ina an ka zo? Dukiyar ina za a da ita? Duka nan za a barinta. Bayan ka gama tsawwala ma talaka, ka gama cilasa, ka gama musguna ma ɗan uwanka. Mu dai muna fata da addu'a wannan gwamnati ta tsaya tsayin daka biske ga wannan abun da an kai, wannan dubara da wannan kuma strategy da ta ɗauko, ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa ta ƙara jaddada shi wagga shekara. Abin da muke fata kenan. Allah ya kare mu na shugabannin mu, ya kare mu na Tchiani da shi da dukkanin group kinsu na CNSP gabaki ɗaya, da ministrori da DG DG da kuma dukkanin wanda ke tahiyar CNSP. Allah Ubangiji ya tsare muna su, ya sa kuma su yi aiki tsakani da Allah, ya sa kuma su tsaya matalakawa tsakani da Allah, ya sa kuma ya duk wanda da hannu kadam kadam wajen tashin hankalin da ake fuskanta cikin yankunan mu na Sahel, Allah ya toni asirin su, Allah ya kawo mu da ƙarshen su, Allah ya sa su tozarta gaban idanun kowa. Wanda kuma adda sa'a shiryuwa, Allah ya shiryatar da shi. In bai mai shiryuwa ba ne, Allah shi ya san wanda ya iya yi, ya yi da su Fir'auna da Hamana. Allah ya yi musu même chose hakan ga yadda ya yi musu Hamana da Fir'auna. Duk wanda ba zai shiryu ba.